Shirin da ke zuwa muku daga nan tashar Express Radio mai yaɗa shirye-shiryen ta kan mita 90.3 zangon FM, gaskiya dokin ƙarfe. Wanda har kullum a cikin wannan shiri na Annabil Ajwad muna tare da ainihin shehin malamin namu Alshek
Ayub AA Madugu,
sai kuma jami'in da ya sada mu da ku Bilal Amin. Ni da zan ja akalin shirin baban gida na gaba nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
To kamar dai yadda kuka sani, wannan shiri na Annabil Ajwad shiri ne da ke sa ya samu tallafin gudunmawa daga kamfanoni daban-daban, kamar kamfanin Rauda Travels and Tours Limited ƙarƙashin jagorancin Umar Abdulhadi Futi, da kuma wato kamfanin YAM Worldwide Ventures ƙarƙashin jagorancin da ke can wajen flyover na Zaria Road ƙarƙashin jagorancin Yusuf Muhammad, da kuma Abba B Motors Nigeria Limited da ke daura da Federal Secretariat da ke can Katsina Road, sai kuma kamfanin wato Bello Muhammad Dandago da kamfanin Attagi General Enterprises ƙarƙashin jagorancin ambasadan zaman lafiya Alhaji Sagir Yusuf Atagi, da Najas Drilling and Construction Company, sai kuma Gindo Global Textile Limited, da kuma kamfanin MD Mai Zare, wato ƙarƙashin jagorancin Alhaji Muhammad Sa'id Mai Zare, sai kuma ainihin kamfanin Ali Kurfi Investment ƙarƙashin jagorancin wato Khalifa Ali Kurfi Investment, da sauran kamfanoni da suka shigo suka ba da gudunmawa a cikin wannan shiri, wanda a makalla muka ce a za mu ware rana musamman da muka saba a yi musu addu'a wayannan kamfanoni na gagarumin gudunmawa da suka bayar a cikin wannan shiri na Annabila Ajwat.
Rana ta musamman a yi musu Gaskiya. Gaskiya ne. Allah ya saka musu da alkhairi.
Yau to masha Allah. To akwai kaman kamfanin, ko da yake jiya na faɗe su, kamfanin El Siraj, ko kuma ce gidan abincin nan na El Siraj Catering Services ƙarƙashin jagorancin Alhaji Siraj da ke nan Farm Center daura da gidan sinima na Mahaba, da kuma cin gidan Tekno, wanda su ma tun shekaran jiya waccan muka ga ainihin watan sakonsu. To akwai kuma Alhaji Yahya Magaji Global Ventures da ya ce zai turo da alkur'anai, wanda a cikin alkur'anai ma ba mu ga alkur'anai ba su karaso ba, amma ga shar mun ba da guda ɗaya ciki.
Gaskiya ne, jiya ma,
Saboda haka yau wato saboda haka muna nan muna dakon zuwan wannan kur'anai da ya ce za a bayar guda 10 Wadda za a raba wa bayan Allah da suka samu nasara a cikin wannan shiri na Annabil Ajwad.
To Allah ya ba su iko.
To akwai kuma Buba Umar Buba Bookshop, to da dai sauransu, da yake kamfanonin suna da yawan gaske, wanda ina ganin sai kamar gobe duk za mu tsaya kafin mu fara shirin za mu ambato ainihin wayannan kamfanoni. Sannan kuma a karamakalla za a yi musu addu'o'i akan harkan kasuwancinsu da ci gaba da ɗaukaka da kuma ainihin nasara kan harkokinsu na kasuwanci da albarka.
Sanya albarka a cikinsu. Na'am, Na'am.
Masha Allah. To kamar dai yadda muka gani, yau ne ranar Fatahu Makka, amma karamakalla batun maganan kujerar nan na hajji fa sai an ɗan tsaya an yi nazari sosai akan lamarin, amma dai duk da haka za a abin nan.
Gaskiya ne. Ai, to,
Ni ban ƙi ma shi ainihin Nura Bala Lawan ɗin, shugaban kamfanin Gindan ma ya shigo nan studio ya zo ya zauna da shi.
Na'am. Da kansa ba, gaskiya ne.
Da kansa ya furta ya ce gashi gashi, mana. Amma ba komai, ba abin da zai gagara da bi iznillah.
Gaskiya ne. Na'am, insha Allah.
To a bari mu je ga layi mu ji wane ne akan layi. To tun daga layin nan suna ta harba wato wannan ko dai bai dago to. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To da wa muke tare?
Aisha Ismail ce daga Ƙaraye.
To Aisha Ismail, bakin shigo ba? Bakin shigo ba kwanakin baya?
Eh, na shigo kwanaki amma ban samu ba.
To baki samu kyauta ba?
Eh.
To Aisha, zaɓi lamba, zaɓi lamba.
To, na zaɓi lamba ta ɗaya.
To lamba ta ɗaya na cewa a wace shekara aka yi Fathul Makka bayan hijira?
A shekara ta 8 bayan hijira.
To.
A shekara ta takwas. To a karɓa kalla.
Gaskiya ne, Aisha bana ta da ƙarfinta.
Yawa, ta ce a To na'am, Haka amsan yake.
shekara ta takwas ne, gaskiya ne. Haka amsa yake.
To Aisha, kin samu nasarar amsa wannan tambaya daidai.
Allahu akbar, na gode.
To wadda kamfanin Gindo Global Textile Limited ƙarƙashin jagorancin Alhaji Nura Balalawan ya ce a baki atamfa. Sai kuma kamfanin Cowflow suka ce a baki darduman sallaya ta jaka mai kyan gaske.
Allahu akbar. Allahu akbar, na gode.
Sannan kuma akwai kamfanin, ko kuma in ce shugaban makarantar nan na Local Academy, Alhaji Isa Muhammad, ya ce a baki farantin plastic da kofi.
To Allah ya saka da alkhairi.
Haka zalika akwai kamfanin Maraya Kitchen, su ma suka ce a baki jog.
Allah ya saka da alkhairi.
To masha Allah, saboda haka ke ma kin shiga ainihin jerin gwanon masu zuwa karɓan kyaututtuka nan gidan Radio Express a ranar Lahadi mai zuwa.
To kuma ba zan iya aikowa ba?
Yauwa, to yanzu dai zamu mun riga mun kafa doka, bari ma ƙara nanatawa. In yawa duk mutumin da dai ya sani ba zai iya zuwa ba, da Allah kar ma ya kira waya.
Gaskiya ne.
Yawa.
Kenan, Allah ya kai mu.
Amma sai a taho da shaidan takardan shaidan ɗan ƙasa na cewa ke ce Aisha Ismail Karaye.
Aisha Ismail Karaye.
To shi kenan, Allah ya saka da alkhairi. A tashi lafiya.
Masha Allah. Masha Allah.
Yawa, na gode.
Yawa. To a karamakalla, ina ganin gaskiya gara mu ƙara jaddadawa saboda zuwa a ce wakilci wani lokaci sai ga wakilcin mutum ɗaya, mutum uku sun zo.
Gaskiya ne. Wakilci yana da wuya.
A wannan karan wani ma ya ƙara zuwa ya ce a wancan, to kuma kayan nan fa duk a lissafe suke.
Gaskiya ne sosai.
To sai kuma ka ga mun zo mun shiga cikin wani yanayi na an ba wannan, an ɗauki wannan, to kaga akwai matsala.
Yanda ba shi kenan. Gaskiya, kaga Kamata yayi kowa ya zo da kansa.
Saboda Allah Allah duk wanda ya sani cewa ba zai samu zuwa ba, da Allah kada ma ya kira wayan, kawai ya bari ya ji abubuwan da muke, saboda jin ma ai ana karuwa.
Gaskiya ne. Ana sosai da sosai.
Kawai duk wanda ya sani ba zai iya zuwa ba, to babu wakilci.
Gaskiya ne.
Yauwa, to masu sauraro, za ku iya samun mu akan dai layin wayan da kuka saba samun mu akai. Wayannan layoyin har guda huɗu kenan zan ce, ko akar makalla?
Eh, guda huɗu.
Wayannan talaluba, yawa.
Na.
Akwai 0912777 da 0561, 09127770561, da kuma 07043336033, sai kuma 08146621537 da 09048950584. Wayannan su ne ainihin layukan da za ku same mu har layuka huɗu.
Na'am.
To bari mu shiga wannan layin, bari mu koma hagu mu ga. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare? To wannan layin ina jin mu rasa wannan layin. To bari mu koma dama mu ji wane ne akan layi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, da wa muke tare?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ki.
Kuna tare da Maryam Abdullahi daga ƙaramar hukumar Gwarzo.
To Maryam wa?
Abdullahi.
Maryam Abdullahi.
Hello, ba na ji.
To sai ki ki ƙara kiran mu an wannan, sai ki ɗan ƙara kira ko a karamar kalla.
Ya zaɓi lamba ta uku.
Sosai.
Saboda ba za ta ji me muke faɗa ba, amma kuma yana da kyau jama'a in ana so a ji mu ranga ɗaɗau a yayin da aka kira, sai a ɗan koma gefe guda, a matsa a bar wajen rediyon nan.
A matsa gefen rediyo ba.
Da muddin in kana tare da ko kuma kana tsaye kusa da rediyo, to ba za ka ji abin da muke faɗa ba.
Wa alaikum salam.
Salam wa rahmatullah. Da wa muke tare?
Salamu alaikum.
To ai ba za ki ji mu ba, kina wajen rediyo, sai kin ɗan matsa kin bar wajen rediyo. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Umma Iya.
To Umma.
Ya?
Ki ɗan koma fa ki bar wajen.
Umma Iya Magaji.
Kina son ki ji mu, ki ji abin da muke faɗa? To ina ganin ya kamata idan aka kira a rinka komawa gefe guda a bar wajen rediyo, don muddin in ka ce za ka tsaya nan wajen rediyo ba za ka ci abin da kuma ba za mu ji ka ba, kai ma ba za ka ji mu ba, kuma dole wayan ta katse.
Ba za a ji ba.
Haka ne aka maka?
Gaskiya ne sosai.
To masha Allah, bari mu je ga wannan layi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To da wa muke tare?
Kana magana da Khalid Bello Tukur Rogo.
To Salis Bello Tukur Rogo. Khalid, okay, Khalid Bello Tukur Rogo. To Khalid, zaɓi lamba.
Tambaya ta uku.
To tambaya ta uku na cewa menene dalilin Fathul Makka?
Menene dalilin fatahu Makka?
Yawwa, yawwa, lalle ka ji wannan tambayan kuwa, ƙwarai kuwa. Yawwa, menene dalilin Fathul Makka? Dama yau muka ce duk tambayoyin namu akan Fathul Makka za mu gabatar da su. Yawwa, to ina jin shi kamar fa ya tafi. Malam Kalik, to bari mu je ga wannan layin.
Na'am.
To akar makalla za a amsa tambayar ne? To amsa tambayar shi kafin mu ci gaba.
Shi na dalilin yin fatahu Makka shine wato yarjejeniyar da aka yi ta sulhul Hudaybiya.
Na'am. Na'am.
Sai aka samu su ƙabilu sun karya wannan alkawari da aka yi.
Alƙawari da aka yi da su. Na'am.
To da suka karya kuma, to shi ko musulunci, Annabi alaihi salatu wasalam, sai aka shiryi yin yaƙin fatahu Makka, wanda aka je aka zartar da shi.
Na'am.
Wanda a cikin bayanin dai akwai wasu tambayoyin na gaba wanda za a ƙara faɗaɗawa.
Kar kuma yanzu a Eh, haka ne.
A ba da amsoshin ba. Insha Allah.
To, To ina ganin bari mu je ga Bilal Aminu kafin mu ci gaba da wannan shirin namu na abin nan.
Amma dai dalilin can kenan. Na'am.
Kafin mu ci gaba bari mu je ga Bilal Aminu. Ka ɗauki mana. Allah tashi, Allah mu. Okay, to no problem. Yanzu abin da za a yi akar makalla, bari mu ɗauki layi ɗaya.
Na'am.
Mu ji. Yau, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke tare?
Halima Hadis mai kore.
Dawa?
Halima Hadis mai kore.
To daga ina?
Daga Kuntau.
To Halima, zaɓi lamba.
Na zaɓi lamba
Kin zaɓi lamba ta Lamba ta biyar.
biyar. Ta biyar.
To wani sahabi ne ya fitar da
Ne?
Wani sahabi ne ya fitar da tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa Makka? Wane ne ya fitar da bayanin zuwan manzon Allah zuwa Makka? Yawwa.
Wani sahabi?
Eh, wani sahabi ne ya fitar da bayanin sirrin tafiyar manzon Allah zuwa Makka?
Sirrin tafiyar manzon Allah.
To wannan ina ganin bata shirya ba. Bari mu je ga Bilal domin ɗaukan wa'annan